Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Alamomin inzalin mata. Na farko, akwai wacce mijinta zai ji gumi a jikinta kuma zai ga zufa a goshinta. Na biyu kuma shi ne, akwai wacce take maƙalƙale mijinta sosai. Na uku, akwai wacce kunya take kama ta ba ta iya haɗa ido da mijinta. Na huɗu, akwai wacce gaɓoɓinta suke saki gabaki ɗaya. Na biyar, akwai wacce razana take, wato firgita kenan. Na shida, akwai wacce take rufe idanuwanta da hannayenta. Na bakwai, akwai wacce take ture mijinta da kanta. Waɗannan su ne alamomin inzalin mata da ke nunawa cewa sun yi releasing. Alamomin inzalin maza. Na farko, akwai wanda yake sakin jikinsa kamar ya mutu. Na biyu, akwai wanda yake yin kuka, turƙashi. Na uku kuma, akwai wanda yake dukan shimfiɗa da hannunsa. Na huɗu kuma shi ne, akwai wanda yake rungume matarsa kamar zai tsage ta. Na biyar, akwai wanda yake shiru-shiru kuma. Na shida, akwai wanda yake rintse idanuwansa kuma ya cije fatar bakinsa.